Rib. Na taɓa wata baƙuwa wata rana ta zo, yaro ciki kamar zai aihu. Wallahi yunwa yake ji. Nace to ba zai ci ba kuwa. Nace wannan ciki da ya aure ya sai dai ta kukan sayo kan ba zai ci ba. Ta daura fuska kuma wallahi ban bar shi ba. Kun san abin da yasa? Ba a koya mishi food control ba. Ba ya food control within himself, ba a koya masa ba. Yaran daga yaro yayi kuka, abinci yake sa, shikenan ke ya zai zama jarumi. Shi yasa yara suna ƙanana, daga zaran sun zama sai su ɗauka. Komai suka gani sai wani yaron ku duk yanda zaki da shi wallahi ba zai ci ba. Wani malami ya taɓa bada labarin wani yaro ya zo suna cin abinci, an sa musu a tray haka suna cin abinci. Sai yaron ya fito kawai sai ya fara kallon su yana kuka. Ashe yaro shi maman shi yake nema. Yaron suka ce ko shekara, malamin yana bada labari ya ce ko shekara 5 bai yi ba. Yaro ya fara kuka, sai ya ce a da Allah irin yaran nan masu kwaɗayi, kun san mazan mu da marasa haƙuri da maganan banza, sai kin je makarantar masallaci ma ki ji su. Wallahi sai kina bayan su ki ji su abun kunya, na rantsi da Allah. Ai ta maganganu akan yara ba su san ka'idar masallaci ba, su karan kansu ba su san ka'idar masallaci ba. Ai ta zagin yara mutane wanda su kuma ba za ta taɓa nasu ba fa, wai mazajen mu. Yaro ya fara ce wai da Allah mu kwaɗayi dan sa musu abinci, aka ba yaro ya ki ci. Ba iya maganan kirki ba, aka ba shi ya ki ci. Suka ɗauko nama, ko nama yake so, kaga kwaɗayin banza ba, ba shi nama, yaro ya ki. Suka buga suka rawa, yaro ya ki. Aka sa a mota, mamaki sai fara kama su, yaro ya ki. Suka buga suka rawa, yaron na ya ki karɓa. Sai maman shi ta zo, sai ya runguma maman shi ko suka tsaya suna ta kallon yaro da mamaki, saboda ya samu training, ƙarami ne amma ya samu training, ba kwaɗayin abin sun su ya dame su ba, shi uwarsa yake nema. Kun gani ko? La karɓo a bashi rub, karɓo a bashi rub, har a ba wa yaron cuta. Muna ganewa? In Allah ya hore a riƙa ba su irin kamar su apple, a koya ma yaro cin halal. Na riga na yi maganar wannan, a tabbatar da halal ne, ba kawai ki je kasuwa kin je kin sato dabino ki zo ki ba yaro ba. Mun gane wannan? Imam Ghazali ya ce kar a shayar, kar ki kuskura ki shayar da ɗanki nonon mace mai cin haram. Muna ganewa? Haka abincin haram ka a ba da yaro. Ta zama mai addini kuma ta zama mai ɗora shi akan addinin musulunci. Uwa ta zamanto tana da wannan tarbiyyar ɗora yaro akan addinin musulunci. Iyaye nawa muke da su yau? Ki ga burin ki shine ki ma yarinyan ki kitson wig. Ana sa ma yaro ruhin musulunci tun tana karama, a ɗaure mata kai ta gane cewa akwai tsaraici. Ba za ku gane ba, wani abu ya faru a gidana jiya da sai da ya kusa sa ni kuka. Na fahimci cewa ashe tarbiyya, tun da na ɗauki wannan zama zan zo in tarbiyyar nan, da na zo na ga abin da ya faru jiya gidana, wallahi sai da na tsorata. Ni na kwanta a falo na ina bacci. Yaro na ƙaramin nan dai da nake baku labari, yaro nan dai Mamman Muhammad, yana zaune, ashe suna kallon ana wa'azin Kabiru Gombe a TV. Sai aka yi maganan bashi. Da aka yi maganan bashi wata rana, shi kuma da shi da ko wani yaro na Ahmad da matansa, muna ganewa? Sai irin wasan suna ma'aurata ne, suna wasan su na mata da miji, sai ta ce ka bani ₦1000, ka bani ₦1000 zan siya ledan alale. Sai ce ba zan baki ba. Sai shi ƙaramin yaron sai ya ce mata, sai ya ce masa yaya wane ka bata, idan ka bata ni zan baka. Shi kuma yana son ta, baya son abin da zai taba ta kaza, sai suka yi dariya, sai ya ɗauka ya bata. Kun ga wannan abun? Ina bacci sai ya tada ni, sai ce mu mom mom, dan Allah kina da 1000 ki bani zan biya ya Ahmad bashin sa. Ku ga abin da ya faru. Sai na tashi ni kuma na ja shi tukunna, na daura hannunsa, na fuffurin hannunsa. Sai na ce masa kai yaushe ne ka fara cin bashi har za ka ɗauki kuɗi ka ce za ka je ka biya bashi? Na menene za ka biya bashi? Wallahi jiya da daddare za ka biya bashi. Sai ce mun momi gaskiya nake gaya miki, kuɗin ya Ahmad, yana kuka, kuɗin ya Ahmad. Sai na zama confused. Sai na ce tun muna da ni da kai a nan gurin, ka gaya min gaskiya, me za ka yi da 1000 da daddaren nan? Ka gaya min kar in kira shi, in kira an ta su zo a zo a samu matsala. Sai ce mun momi ki kira su. To shi baya nan. Sai na kira ta, sai ta ce ah, muna abin fa ya daɗe fa, ya daɗe fa. Sai na ce an yi haka? Ta ce eh an yi haka. Na ce dole a bani 1000. Kun san abin da yasa? Ba yaran da zaki gaya masa ya haƙuri bai bashi 1000 da zuciyarsa ya kwanta ba, zai taɓa kwanciya ba. Muna ganewa? Sai na tashi na shiga ɗaki, sai na ɗauki 1000 sai na bashi. Bai takwas ba, bai shekara 8 ba. Sai na ɗauki 1000 sai na bashi. Ina bashi 1000, sai ya je neme shi, yana ba wan, sai ya dinga dariya, ya ce musu a me zan yi da shi kaza. Sai sun ɗauka ma wai yayi mafarki ne ko wani abu ne yake bashi 1000. Ya ce a, sai na kira shi na ce karɓa 1000. Ya karɓa 1000, sai ya ce alhamdulillah na biya ka bashin ka yau, idan na mutu za a mun sallah. Wallahi sai na da hawaye a idona, wallahi sai da na ji wani iri a jikina. Ya ji wa'azi akan gawan da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa sallah ba.
Saboda ana bin shi bashi. Wannan wa'azin ne ya ɗaga masa hankali. Shi kuma duk duniya tana cewa ya taɓa ce masa cewa ka bata 1,000, zan biya ka 1,000. Dan girman Allah ki duba irin wannan. Ashe idan kika yi wa yaron ki tarbiyya irin na musulunci, ashe kin taimake gidanki. In kika yi wa yarki tarbiyya irin na musulunci, kin taimake ta. Daga cikin abin da yake gina gangan jikin yaro akwai yi masa wanka da wanki. Akwai yi masa wanka da wanki. Yi ma yaro wanka da wanki yana cikin abin da mutane suke son su so yaronki. Haka ne, yana cikin abin da mijinki da kike aure ya so yaronki. Amma yaushe miji zai zo gida, ke uwa kin sake nono mil 9, yaro ya zo majina kamar zai haɗiye shi, jiki duk dotti, yana tafiya warwarwar, yaro na wari. A wannan zan yi amfani da wannan gaba. Muna zuwa masallatai, ana zuwa, wata za ta gama niƙa, ta gama abinci, ta ɗauki kayan datti. Mun sani cewa mala'iku su suke karɓar sallah, ba sa son wari. Mala'iku ba sa son wari, ya kamata mu san wannan. Muna tura 'ya'yanmu mata suna shiga masallaci, ana zuwa da warin jiki. Ki ga wata mata sai ka ce ke baki san tarbiyya na sallah ba. Tsakani da Allah, ɗanki zai je masallaci, ya kamata yanzu dukkan mu mata da muke nan, kina da riga ɗaya mai kyau da idan yaron ki zai je masallaci rigar masallaci ne, tuɓe masa kayan garmoɗa, sa masa ko ba komi, ɗan shashafa masa mai, ya ɗan yi fes idan zai je masallaci, a gan shi fes a masallaci. Tsakanin da Allah fi sabilillahi. To yaran da datti, matan ma da suke zuwa sahu, kowa in an ce a haɗa sahu sai kiga ana gudu. Ashe ɗaya daga cikin masifan da yake faruwa a masallaci kenan da ya sa mata sai su dare. Wari, wata tana da ciwo, tana da problem, wari in ya dame ta za ta yi amai, sai ta kasa bin sahun. Kin ɗebo da cikin manna mata a jiki, ana ta layi. Tsakani da Allah fi sabilillahi, mun yi wa juna adalci? Ko ina sai mun nuna hali? Ko ina sai mun nuna hali? Za ki iya tara kuɗi ki je ki ta zuba adashen da ba shi ne ba, wanki ba za ki iya ba. In aka tara wanki sai ki ga kina bin gidan mutane garmoɗa, kina shiga lungu-lungu. Da Allah akwai wanki da kina wankin kayan mutane, kayan ki kin kasa wankewa. Yaro ana gina gangan jikinsa ne. Mu duba yara almajiran da suke zuwa suke bara, ki duba ki gani, wani a cikinsu zai fi sati bai wanki ba. Haka nake fama, duk almajirin da ya zo, duk almajirin da kwano wannan inda datti ba zan zuba maka abinci ba. So duk wani almajiri da zai shiga gidana zaki gan shi da kwano. In kika ga almajiri ya shigo gidana ba mai wanke kwano ba, to sabon almajiri ne. Sabon almajiri ne. Ko ba komi mu koya musu su ma wannan tarbiyya. Kin taimaka wa al'umma. Mun gane wannan? Kin taimaka wa al'umma. Mun gane wannan? Sannan yi masa tsarki, yi ma yaro tsarki mai kyau, ko yi ma yarinya tsarki mai kyau, kuma akan lokaci. Domin shaidanu suna bin 'ya'yanmu. Wata in an ajiye ta akan po, akan po, in kika ajiye 'yarki akan po ko ɗanki akan po, kuda su yi malala, su yi malala, su yi malala. Kuda su yi malala, su yi malala. An manta da ita akan fon nan, ta yi kuka, ta yi kira har ta fara bacci ko ya fara bacci. To bari in gaya muku, wannan hanya ne, su ma bayan gidansu ne wannan. Yadda kika san aljanu munana suna cikin bayan gidan nan, haka wurin nan wurin bayan gida ne. Ba a son mutum, ko ke babba ne, akwai matsala in kina daɗewa bayan gida. Ba a son mutum yana zama a bayan gida. Bayan gida ba wurin zama ba ne. So masu daɗewa a bayan gidan nan, ban san me suke wankewa ba. Akwai matsala. Zama ka daɗe a cikin masallaci akwai matsala. Muna gane wannan? Yawwa. Sa na? Na? Ah, sorry. Na gode, na gode, na gode. Toilet nake nufi, bayan gida. Muna ganewa? Bayan gida. Shaidanu, kamar yadda na faɗa, suna son wurin ƙazanta. Ana dinga sa ma yaro turare, ko baki da wani abu kina da ɗan turare. Yaro ya fita in confidence. Ya fita in confidence, yana da confidence. Wannan ruhin yana nan, is in him. Yana fita da jin daɗi da confidence, zai je masallaci. Kaza kaza, kai turaren kan nan da daɗi, yaron nan kaza kaza. Kin ɗan siya turaren ki ko na ɗan kwalba ne, kin ajiye, zo in sa maka ɗan kayan shi ne yana nan, kin ɗan shafa ma yaro. Ku je ku yi sallah. Ya tafi ya je ya sallah ya dawo. Kayan masallacin ka ne, kar ka yi wasan ka dawo, sai ki tube sai ki ajiye. Zai tafi masallaci, sa masa. Shi ma ya dinga ji yana shiga masallaci, wallahi har shaida za a masa, ce yaron nan ƙarami ne amma kullum fes. To kin aure miji da shi ma ibada bata dame shi ba, balle ya ɗauki yaron ki fita masallaci.
Gashi irin ta nan muna fama. Da mun san irin wannan tarbiyya, kina zaune, yaro ne yayi kuka a cikin masallaci, an sa mai kuka yaro yayi a cikin masallaci, abun kunya, abun tsoro. Bai san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huduba akan mumbari, ga Hassan da Usaini suka zo, ya ce yara dukiya da yaya, ya ce masifa ce. Haka ya sauka da kan mumbari suna tangal tangal, ya je taro su. Sai da ya je taro su hankalinsa ya kwanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu yana riƙe yaro yana sallah, sai ya ajiye, in ya dago ya sake ɗaukan yaro, yayi sujada ya ajiye yaro, in ya dago ya sake ɗaukan yaro ya riƙe. Mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu zuwa masallaci da yara. Me yasa iyaye mata suna zuwa masallaci da yara yake yin sallah da sauri? In ya ji yara sun fara kuka sai sallah. Ba a zuwa masallaci da yara, za mu ji wannan? Saboda tsabar ragen ba mu san meye ibadar ba, ba mu san meye addinin namu ba. Sai ki ga mutum, in ga mutum da yake faɗa yana kafafa, har cewa ake wai wannan fa masallaci ne, wurin ibada ne fa. Ni kunyan da na ji ranar, wallahi na ji kunya, kunya na ji. Domin as far as I'm concerned, abin kunya ne wallahi. Kai baka san ma ka'idan zuwa yara da masallaci bai ba sani ba. Sai cewa ke yana ta kafafa, yana ta kafafa, yana ta kafafa, yana ta wani iri. Haba da Allah, haba. To irin mazan da muke aura kenan. Shi yana ganin right ɗin shi ne tashi. Za a tada sahu fa, sai salamu alaikum, waye ne mai wannan yaron ne ya dame mu da kuka ka? Waye ne? Wani irin magana ne wannan? To idan zaki aure, ana bincika, kana istihara, ka san wani irin miji zaka aura. Amma wallahi billahi, idan da ɗansa ne ba zai dai wa ɗansa haka ba. Da ɗansa ne ba zai ya dai wa ɗansa haka ba. Dama zaki samu shi kafafa ne, komi a ita maka kafafa. Haba, for how long za al'ummar za ta riga lalacewa, muna zama wani iri barkate? Duk inda muka je a riga nuna mana Hausa Fulani. For how long? Mun gane wannan? Sa'annan a'a, ana so a kwantar yaro a wuri mai tauri. Kun ga yawanci abin da muke in aka haifi yaro ba, malaman tarbiyya sun ce ba ko da yaushe ake so a dinga kwantar da yaro abu mai laushi ba. Haka tangaran nan, gandan kafa ɗin nan ba, za ki iya kwantar da yaro. Wannan wusul wusul da yake yana ƙara ma ƙashin yaro ƙarfi. Haka kawai malaman tarbiyya sun ce ko yaron ki na kwanta akan gado kullum, ki ɗauki yaro ki mai da shi ƙasa ya kwanta a ƙasa wata rana, saboda akwai rai akwai mutuwa. Malaman tarbiyya suka ce ko a gidanku ana cin nama kullum kullum, wata rana ki ɗauko abincin da babu nama ki ba wa yaro. Ina da wani yaro, lokacin ya fara makaranta, bana mantawa, yana class 3, class 4. Lokacin da na fara jin wannan hukunci na malaman tarbiyya, shikenan sai za ta makaranta, komi za a sa musu. Ranar sai in yanka bread da kika sani, biredi da kika sani, ina ɗaukar rana ɗaya a sati ina musu wannan. Sai in yanka biredi, sai in sa masa biredi a lunch basket, sai in ɗauki ordinary ruwa da kuka sani sai in sa. Kullum ƴan uwansa in suka zo kowa zai ci. Ranan sai ya kalle ni ya ce mu, "Mom, yau ma biredi zaki sa mana?" Sai na ce, sai ya ce ni na goshi. Kuna ji? Sai ya ce na goshi. Sai na ce masa, "Ka goshi?" Eh. Sai na ce masa, "Zo." Sai ya zo. Sai na ce, "Yara suna maka dariya a makaranta kana zuwa da biredi da ruwa." Sai ya ce eh. First position yake ci ko second ko third? Sai na ce masa, "Tun da kake zuwa makaranta, abincin da yaran nan suke ci karkab ɗinsu babu a gidanku?" Ya ce wallahi mommy akwai. Sai na ce, "Bari tambaye ka, tun da kake zuwa makaranta an taɓa kora ka a makaranta, an ce maka yau an kore ka a makaranta don ba biya kuɗin makaranta ba?" Ya ce a'a. Uniform ɗinka an taɓa kora ka? Ya ce a'a. Kana cin position mai kyau, duk karanta, duk takardun da ake nema a makaranta ana samu? Ya ce ana samu. Na ce masa, "To duba, wannan na yi maka ne ka gane akwai 'yan uwa da suke nan biredin ma ba su samu sun ci ba, ana neman abinci sun rasa. Yanzu kai ba za ka ji tausayin waɗanda suke cin biredi da ruwa ba, ka ji yaya ake rayuwa?" Cikin abin da yasa ake azumi kenan, don mu zama masu tausayi, mu zama muna duba mutanen da ba su da shi ya suke feeling, masu kuɗi su ji a jikinsu cewa ashe haka ake ji. Haka dai ko Allah ya mana haka don mu sani. Na masa sai ce mu eh gaskiya ne mu da ya ɗauki biredi. Yanzu da labarin da nake gaya saboda wannan ya fi kowa cin biredi. Har yanzu ya girma ya gama jami'a, har yanzu da nake gaya muku ya gama jami'a, ya fi kowa cin biredi. Labarin nan da nake muku, abokanan karkab sai a ce yau ranar biredi ne, su ma suka fara kawo biredi. Ko ba komi ya koya musu kaskantar da kai. Mun gane wannan? Ya koya musu kaskantar da kai. Ba wai dan kullun kina cin kwai da dankali ki ta gafafa ba. Ni wallahi yaro na baya son irin wannan abinci, kina wani kankan, wallahi wata rana ƴan ƙauye sai sun kasa riƙe shi. Ba irin wannan tarbiyyar ba ne muke yi. Ƴaƴanmu yanzu ba ma kai su hutu su je su zauna da kakanninsu. Ba irin wannan tarbiyyar muke yi ba, mu ɗebi ruwa mu zuba a mota Mu zuba mota, mu yi miyan soye, mu sa kaji, mu kai daidai kwanakin da zamu yi. Irin mattress da ake sayar da shi na ABC ɗin nan, ki nan da ki zuba mota, a je kina ta bibiyan su, wai kar ƴan ƙauye saba miki yara. Na rantse miki da Allah, sai da ke da uban kun kwanta kun mutu a rasa masu riƙe yara. Wayannan ƴan ƙauye su ne gatan yaran. Ba gashi yanzu ba yi ba, a zo birni a zauna, sadaka da zaki fi sabilillah ki gagara yi. Ba shi ake yi ba. Ke kin ɗauka ci gaba ne? To yaro ko kina da mattress, malaman tarbiyya sun ce ana kwantar da shi saboda jikinsa ya yi ƙarfi. Sannan ba kowane lokaci ake so idan yaro yana kuka a ɗauke shi ba. Ba kowane ya kin ba yaro ya fara kuka wa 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 sai ki ɗauke shi. Malaman tarbiyya suka ce ba haka ake wa yaro ba. Idan yana kuka, wata rana za ki ga in jijiyarsa na kawai, ki tsaya kawai ki ɗan kalle shi for some minutes, 'yan mintuna kaɗan. Yayi kukan kina kallon shi. Wannan jijiyarsa sai yana ƙara mishi jarumta. Yana ƙara wa yaro jarumta. Ba kawai za a ɗauke shi ba fi fi fi. Idan muka lura ga yaran mu yanzu ba su iya gona ba. Goyon da iyayenmu suka yi mana irin wannan goyon ne? Irin wannan goyon ne? PPP yaro na ɗauke shi, ɗauke shi. Ya wannan jijiyoyinsa ɗin suna ƙara ƙarfi ne, in ji malaman tarbiyya. Sannan to sa'an nan kuma an ce daga yaro ya fara kuka, daga yaro ya kawo shi, kin saka muke yi, matan Hausa ne masu irin wannan abu. Akwai wata mata estate ɗin nan ta gaya mun, ta ce ita tun da take ina goyo taɓa gani na ina ba da ma yaro nono ba. Ta ce tun da nake goyo ita ba taɓa gani na ina ba ma yaro nono ba. Kullum sai ta faɗa. Ta ce ita ba ta san wani irin goyo nake yi ba. Ni yadda nake goyo shine ba na cin abinci irin da mata suke ci fit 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 ki zauna nan. Idan zan ci abinci, yadda kika gani katuwa ka zama nake in ci abinci. Idan zan sha kunu mai suna kunu, zan iya shan kwanan sha. Ki kalle ni da kyau, ki sake kallo na. Ba wasa ba, zan sha kunu mai zafi, zan zauna ne in taking time, zan ba ma yaro nono ya sha ya koshi. Idan ya kwanta bacci, zan tashi in yi wanki na, in yi komai in gama. Yara na lokacin da na goya, maza nake goyo, haka zan bar yayinsu a gida da su, zan bari duk abin da zan je in yi da so zai wahala miki ganni da yaro. Amma irin goyon da muke yanzu, ke baki cikin koshi ba, baki natsu a wuri ɗaya ba, yaro na kuka sai ki buɗe moto ki buɗe nono ka, a jirgi ki buɗe nono ka, a tasha ki buɗe nono kap, nono kaman kasuwa, fi ki fito da nono, fi kin fito da nono, fi fata ga nonon ba kyan gani, ga wani tattaran fata wani iri ba kyan gani. Shi ba nono ba, shi ba wani roba roba ba. Kin fito kina ba, eh mana, kina dariya kawa, ba nono ba, ba roba ba mana, ya tattare ya lalace. Eh, ko ba ba gyara ba komi, tana fidda nonon hammata na wari, yaron ma na shekan wari. Ga wani gashi ya wani yalo yalo, ga wani wari yana ba wa yaro. Sai ki ga yaro sai amai da gudawa, a rasa me. Ko ina kai ta fitar da yaro, idan yaron ki ya saba da limitations din shan nono, wallahi zaki ga abin mamaki. Zaki ga abin mamaki. Yaro ya saba da kina limiting din shi na shan nono, zaki ga abin mamaki. Idan ba wurin da ya saba shan nono ba, ba zai sha ba. Wasu yara kuna ganin su ai yaye kansu suke yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Ki zauna in yaron ki zai sha nono, sit down properly, feed the child. Yaro ya sha. Yanzu ba gashi nan ba, dan Allah za ku gaya mana percentage out of 100. Dan Allah tambaya nake, percentage out of 100. A gaya mana yanzu a cikin masallacin nan, percentage out of 100 guda nawa ake goyo? Iyaye masu goyo a cikin 100, mutum uku su gaya mana nawa ne percentage ɗin da ake goyo yanzu da kika sani a society. Masu goyo. Eh? 75% na goyo? Ana goyo? A'a, goyo a baya. Uwa ta ɗauki yaro ta goyo a baya. Eh? Ya kai nawa? Ba ke muke cewa kina ce muka yi a society, tambaya muka yi general. Muka ce yanzu percentage nawa ne ake goyo? Bai kai 50 ba. Wallahi bai kai 50 ba. Goyo yanzu a goya jariri, yanzu ba kya gani, ni yanzu da za ki gani na yi goyo da majanyi. Yaro in za ki goya shi ga zanin goyo za a siya. Ke yanzu kin ga a kayan ma ana sai da zanin goyon ne? Ana kawowa ne? Yaro za ki ɗebe shi tsara, kai na haka, ke gyale na haka, eh, jiki na haka, kuma haka zai sha nono, wata za ta yi haka da su gyalen ma tana ta fama, yaro na fama. Goyo ma an daina goyo. Goyo an daina goyo. Ga mu nan mun bushe mun lalace. Jegon maki jego mai kyau babu. Ni wannan jegon ai jegon da ne, za ki ga jegon da. Ga kiran kafa shekara 25 kafa ya mutu.
Ba cin abinci, ba wanken kirki. Na ga wata da ta kawo mamanta, ta ɗauko ta daga Jos, ta kawo ta wuri na wata ran da daddare, ana ruwan sama. Ana ruwan sama suka iso gidan da daddare. Mijinta sun yi rayuwa, ita ta yi makaranta a Turai, shi ma ya ɗaya zaman Turai. Aka zo ta haihu, mama tana ce ki ci abinci ba, sai ta ce ya ce baya son kiba, sai ta ɗauki irin sosan ne ta haka. Ta ɗauki sosa ta yi sifin. Maman tana kallon ta, ta ce ba ke yar boko ba, za ki ga yar boko. Da iska ya fara fita gabanta yana fararar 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 ko ina. Ba shiri aka kawo ta, ba shiri. Yanzu labarin da nake muku, ƴaƴanta uku, ai ba wanda ya ce, na ce ci abinci ki kiba, in kika zo an jima ki levelizing kiban. Amma bayan da zaki ki jego jiki a buɗe babu abinci, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba, because yaro na buƙatar nono is important. Mun gane wannan? Shi yasa iyaye mu a garinmu, ni yan Nasarawa State ne, mu a garinmu wallahi ko aure za a yi, mu ba ma garan kujera. Yadda Hausa suke garan kujera, garan gado ba, mu garan abinci ake. Abinci shi ne ake nuna bajinta na ɗa namiji ba. Abinci ba sutura a cikin akwatin nara ta fama da ta yawo ganga wuyan ki na haka gaga gaga gaga. Idan kika aihu, abincin da zaki ci sai kin ga abin da zaki ci. Duk wanda suke zuwa biki Nasarawa State, ki je lafiya ki je, in za a kawo amarya zaki ga kaza ɗaɗɗaya ake wurgawa miya. Full kaza ake wurgawa miya. Idan kika duk wanda ya fito na sasin kika gansu, zaki gansu da ƙarfi because suna cin abinci. They eat well. Amma ke an je an sa miki ɗaki gado uku gashi nan, sai dafa Indomie, tuwon kirki babu. Ya zo shi karan kanshi bai sani to ba, kin ana ta gaye kan ga gaye kan ga TV fanka fanka ages bango to bango. Eh, ga TV kam. Eh, ga mazajen ba sa son gona. Wallahi abinci yayi tsada, dan samu wuri mana kai gona. Babu. Sannan sai muka ce hankali. Ana tarbiyyar hankalin yaro ne zai dinga riskan abubuwa daban-daban. Don haka ana buƙatan ƙarfafa masa gwiwa. Ana buƙatan ƙarfafa wa yaro gwiwa ta hanyar bashi lafuza na jarumta da ƙarfafa shi. Kai da Allah wawa ne, ba gaya wa yaro. Ɗan maman shi, ɗan maman shi, ɗan kaza, ɗan kaza, Allah ya maka albarka, tashi nawa. Bibi ya faɗi, tashi nawa, tashi nawa, ana ƙarfafa masa. Eh, kaza kaza. Wata rana kai ne kaza, in Allah ya da yaro na sai kai haddace Qur'ani, sai kai kaza, sai kai kaza. Yana ganin ki yana jin daɗi. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kai haddace kaza. Allah ya maka albarka. Ana gaya masa encourage, word of encouragement. Kada Allah tashi wawa, ba ka muke yi ba. Yaro ya tafi makaranta ya faɗi jarabawa, give him words of encouragement. Me matsalar ka? Wallahi mama kaza da kaza da kaza kazan nan ne bana ganewa. Idan an je open day, je school ɗin ki je ki gani, baban ya je school ɗin, a je a bincika me ne problem ɗin yaron. Wawa, yanzu wancan yaron ne zai zo ya ci jarabawa kana zaune, sai wawanci karfan wawa ya bi yaro, yaro ya zama wawa. Ke kullum yaron ki, da Allah tashi sakali kawai, kana wani tafiya gagagar gagar kamar ba kashi a jikinka, da Allah ni matsa mun. Kuma ɗan da kika yi naƙuda kika haifa. Na faɗa a wani majalisi suna ta dariya. Na ce wata mata miji kullum ya ce mata, ai wanda ya goma nan majalisin bane, kullum miji ya ce mata wai jaka jaka. Na ce a'a, jaka jaka, ta yi ta kuka. Na ce mata ai ki haƙuri, ki masa magana na lumana, magana a nitse, a matsayinki na mace, ki masa magana a nitse. Ce Allah sarki, ai daidai muke ai. Ka san mutum ba zai aure jaka ba sai jaki. Mun gane me kika ce? Ta yi shiru, ya ji. Ni kika ce wa jaki? Tana shiru. Ai ba za ki sake maimaitawa, sai shiru. Ya wururu ta ce min tun daga ranar malama da na faɗa wannan bai ƙara kira na jaka ba. In ba da gaske ba ne, in ba jaki ba ya auro jaka? Eh? Ha, that's just plain truth ai. Amma dai matarka ta sunna wanda kake mu'amalan aure da ita, ku haihu tare da ita, ta dafa maka abinci, ta maka hidima, ka kira ta jaka. Akwai wani babban jaki in ba kai ba? Dan wulakanci. Ana so idan yaro ya yi kuskure wajen faɗan kalma ko na harshe, misali irin yaro bakin shi bai ƙosa ba, bai iya faɗa ba, ki riƙa maimaita a kuskuren haka. Kamar assalamu atama detun, sai ki ga shi atama bai wa yaro haka, ke ki riƙa faɗan daidai. Shi yaro yanda yake ji daidai yake ji. Muna ganewa, shi yasa in an je karantar da yaro, abinda na ce ɗazu, na ce a kai yaro makaranta mai kyau. Idan ana ba shi karatun Qur'ani, yawanci in kika samu iyayenmu, kakanninmu, yanda aka ba da karatu aka suka ɗauka, tun da harshe ya riga ya kama, ya kai ƙwaƙwalwa, ya zauna ƙwaƙwalwa, baya garuwa.
Muna ganewa? Yana faɗan ba daidai ba, kina faɗan daidai. Wannan zai riƙa tashi da shi har bakin shi ya buɗu, ya gane cewa mamansa tana gaya masa daidai. Ki yi ƙoƙarin kina faɗa masa daidai. Kuma ana ba su kissoshi kamar na dabbobi misali. Kamar yanzu zaki zauna, an san zaki a jeji, idan kaga zaki ya fito, duk dabbobi matsa suke. Shi yasa mace mai wayo, duk mace mai wayo idan za ta yi wa mijinta kirari, zaki ga kirari na daban. Zaki ya fito, zakin Juwairiya ya fito, duk namun daji su kwanta. Kina gani zai je ji ya isa. Kin gane irin wannan? To haka yaro ma. Kin gane wannan? Duk zaki, zaki shugaban dawa ya fito, kaza da kaza, kin kira shi sunan gaye, ya fito, duk namun daji su kwanta. Masu wuri sun fito, masu tabarma su nade, ga masu, you know. Mun gane wannan? So yaro haka zaki masa. Dan albarka ya fito, mai jarumta ya fito, Allah ya maka albarka yaro na, kaza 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 kaza. Na san wanda ake masa kirari kafi Dangote. Wallahi tallahi kuma yana bin shi. Na rantse muku da Allah yana bin shi. Kai kira ka tana uwan na faɗa kaman wasa, tana ce masa kafi Dangote, wallahi billahi yana bin shi. Allah ya masa albarka. Muna ganewa? Sannan sai na ce kamar kisoshi na dabbobi, misali dila yana da wayo. Zaki, ka san zaki, ban sani me zaki, lion, a ɗauko a nuna, a faɗa da shi, ai kaza kaza. Mun gane wannan? To haka. And you cannot let your child to be back a rayuwa. Encourage your children to be smart enough. Muna ganewa? Sannan a baiwa yaron kayan wasanni, misali, kayan wasanni is important, ya buɗe kwakwalwar yara. Amma wani irin wasa? Ke kin zauna matsayinki na uwa kina kallo yaro, kayan wasan maza a bawa na maza, kayan wasan mata a ba su, kamar irin fixing blocks ɗin nan da ake gina gida da blocks ɗin nan. Mun gane ana gina gida da blocks. Na san wata ƙawata yanzu architect ce. Architect ce, ta ce ita tun tuntuni idan za ta yi zane rubu haka, sai babanta ya ba ta takarda, ta yi ta fama, in ta yi a bango a daddake ta, sai a ba ta takarda ko a ba ta wani allo, ta yi ta yi, ta yi ta zane, ta yi ta zane, ta zana fulawa, ta iya zana fulawa, ta ba abin da ta iya sai zane. Abin da take so ta karanta a jami'a da ba shi zane ne zai taimake ta. Architect ce yanzu. Mun gane wannan? So it helps a child. Muna ganewa? Ba ko miki ce in yara suna wasa ki gwada ki duba wasan. Wani irin wasa ne? Wasan mama da baba su kwanta su, ba fa irin wannan wasan nake nufi ba fa. Mun gane? Ku duba Nana Aisha. Allah ya kara mata yadda. An kai ta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 9. Ta je da kayan wasa. Har wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ganta, ya ce, "Wannan irin doki ne wannan kuma da fiffike?" Ta ce, "Kai baka san dokin Annabi Suleiman ba, dokin shi na da fiffike. Kaza kaza." Ita kai baka san dokin shi ba ne, kaza kaza. Ita dokin ta, kun ga tarihi da aka bata a gidansu, har ya sa ta zo ta yi doki mai fiffike. So ta san doki mai fiffike. So haka yaro yake from jarumta. To waye gwamna a cikin su, waye malami a cikin wayannan kayan wasan naka? Wannan shine malami. Waye fi sanin kaza kaza za a faɗa. Muna ganewa? Yaron da ya fi jarumta a gaya masa. Mun gane irin wannan? Haka za a riƙa yi wa yara. Sannan so ba uwa kawai ake zauna kawai irin yanzu da aka kashe mana ruhi ba, ki zauna sai dai a gindin TV, duk yaran ki kin tara sai kallon series, ƙwaƙwalwa ya mutu. Ko kuma yaro na kuka, a wannan abun ɓacin rai, abun bakin ciki, yaro na kuka, gashi a sa mishi cartoon a bawa yaro, ƙwaƙwalwa ya mutu. Sai cartoon, ki bawa yaro cartoon. Ni bai sa ɗauki wayan bawa yaro na. Ki ɗauki kowane yaro ke daga ya fara kuka sai a miƙa mishi cartoon a waya. Yaro na fara kuka a miƙa mishi cartoon. Kun shiga cikin mutane, yaro ya ɗaga ido ya ga mutane da waya sai ya sa kuka. Da Allah bayar Allah taimake inda wayanki waya yake so. Zaka ji duka kuwa. Zaka ci duka, bakar duka zaka ci. Waya. Ha. Eh, so wai soyayya ne hakan. Sannan tarihin a bashi kaman tarihin zuri'arsa. Yaro su san irin tarihin zuri'arsu, babana shine wane, ni kaza ne, kaza ne. Amma yaran mu da yawa ma wasu daga kakansu, the first one, kakan kakansu ba su san su ba ma. Sannan a shekara idan ya zagayo, sannan a jarraba musu wani hikima na rayuwa, kamar mahimmancin haɗin kai, yadda wani, muna ganewa mahimmancin haɗin kai. Misali yanzu kamar akwai wani baba da zai zo, iyayen da suna da hikima, ba kawai zama suke su dogara da series ba. Yanzu wani baba ya ɗauki kara, yaran shi haka suna da yawa, sai ya ɗauki kara ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, kowanne ɗaya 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 bayar. Sai ya ce su karya, suka yi haka.
Ya ce su karya, suka yi haka, kowa ya kakkarya nashi. Sai ya ɗauki karan, ya ɗauki wannan, ya ɗauki wannan, ya ɗauki wannan, ya ɗauki wannan, sai ya haɗa su wuri ɗaya. Yana haɗa sai ya ɗaura, sai ya ce su karya, sai suka kasa. Ku yi mana, aka karya, wannan ya gwagwa ya gwada wannan ya, sai ce to wannan shine mahimmancin haɗin kai, kar ku bari wani ya raba ku. Ku sani cewa ku so juna saboda Allah, ku yi kaza, a riƙa gaya wa yara wannan. Amma ke kina zaune kina ƙoƙarin ki raba yaranki da yaran kishiyoyi. Yara ne ubansu ɗaya amma kin raba su. Kin raba su, babu haɗin kai a gidanku. Baki san kuma kanki kika yi wa ba. Yara da yawa an musu, sai ki zo ki ga wanda aka wulaƙanta su ne mutane. Muna ganewa? Sannan akwai wani uba shi ma da ya koya wa yaransa gaskiya da riƙon amana. Irin wayannan kissosin aka koya wa yara, ana gaya musu, a dinga ba su labarin kissoshi. Wannan sai yaro na da nake faɗa din yana tambayan wata malama ranar ta zo gidana, yana ce mata, "Malama, ina da tambaya. Idan yaro ya mutu kamar ɗan ƙaramin yaro, ina zai je?" Sai ta ce idan aka tashi ranar gobe kiyama za su tashi a makarantar Annabi Ibrahim. Sai ce mata, "Ni ba na so in mutu ina yaro, na fi son haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ido da ido." Wannan duk ana faɗa ne dalili shine idan ba a yi wa yaro haka ba, bai san me ake ciki ba. Wannan wani uba ne yayi wani abu don ya koya wa yaransa, ya koya musu amana da gaskiya. Ya tara yaransu gaba ki ɗaya, sai ya ɗauki iri na fulawa. Yana ɗaukan iri na fulawa sai ya miƙa musu. Ya ce kowa ya je shuka wannan, ku dawo bayan wata kaza, kowa ya shuka mu ga inda nashi yayi. Da suka je, sai sauran yaran guda huɗu, sai kowa ya zo da nashi fulawa, yayi kyau, yayi kyau, yayi kyau. Sai shi ɗan ƙaramin da ya tashi zuwa, sai ya zo da nashi bai tsiro ba. Kowa ya kawo, ce kai, fulawan ka yayi kyau, wannan fulawan ka yayi kyau, wannan fulawan ka yayi kyau. Da baban ya zo sai ya tara su dukkan su, sai ce dukkan ku guda huɗun nan makaryata ne. Dukkan ku guda, waye ne yake buga mana ƙofa ne dan Allah? Ki zaga, ko ma wace ce, ki zaga da Allah. Muna ganewa? Sai guda ɗayan nan da ba a shuka ba, guda ɗayan nan da bai tsiro ba, ashe baban ya ba su iri karkan macaccen iri ne. Duka irin ba mai yi. Wannan ƙaramin yaron shine ya ji tsoron Allah, ya kawo gaskiya, ya shuka bai fito ba, kuma abin da ya shuka bai fito ba haka ya kawo. Kina ta ƙarya a gaban yaranki, ke ce ƙarya kullum a gaban yaranki, sai ƙarya. Kullum a gaban yaranki zagin mutane. Kullum a gaban yaranki zagin babansu. Kullum a gaban yaranki. Wannan shine tarbiyyar da kika ba wa yara. Wannan ga wannan yar iskan matan ta zo, yar uwarki ta zo kin zaga, makociya ta zo kin zaga, malami ya zo kin zage shi, malamin addini, malamin islamiyya, malami mai kin zage shi. Duk wani gulman unguwa kina jiran yaranki su je su taro su kawo miki. Kin kashe kanki da kanki. Muna gani koyi da kai wajen ayyuka na gari. Misali sadaka, a koya wa yara ayyuka na gari wajen sadaka. Haka kawai kina zaune, wani baba ya zo zai wuce, kaza kaza, ba shi sadaka yaro ya je kai. Muna ganewa? Kayan yaro ki zo ki duba kayan kan nan yanzu wanne ne za mu ba wa marayu? A duba a ciki a cire. Yaro na da kaya 10, koya masa bajinta a cikin kayansa, yanzu ka cire guda ɗaya da zaka ba wa marayu. Yanzu ana ta neman sadakan marayu, me ya kamata a yi? Tattara yaranmu, cire a kayanka da kanka, ka ɗauki kaya ɗaya da zaka cire ka ba wa maraya. Ya cire ya bayar. Haka ne, lokacin da yake cin abinci, ya zo zai ci abinci, kin ɓoye masa abinci mai kyau a ƙarƙashin gado, fitar da abincin, yara su zo su ci tare. Yara su zo su ci tare. Kina ɓoyewa, ba kya son a ci tare, sai ki ɓoye ke yaron ki. Wallahi mun daɗe da kashe yaran mu. Idan kika duba da rayuwar da ake, ai ba irin wannan rayuwar ake yi ba. Irin wannan rayuwar ake yi ba, irin wannan rayuwar ake yi ba. Mun gane wannan? Ba irin wannan rayuwar ake yi ba. Sannan muna kaman gaskiya, amana, zumunci, sanin darajar na gaba da kai. Haka ne, yanzu za a ce yaranmu nawa ne suka san darajar na gaba da mu? Kin san ko idan yaro ya wuce a hanya yanzu bai gaishe ki ba, ana kallo sai ki ji an ce wannan yaron Hausawa ne ai. Maza ma yanzu za su yi aure su ce barka aure kabila, sun fi juriya. Haka ne ko? Ƴaƴanmu mun zauna mun gaya musu cewa namiji 10 ba uba 10 ba ne. Haka muke faɗa ko? Namiji 10, duk uwar Hausawa ta gama koya ma yara wannan huɗuban. Namiji 10, su ko suna tunanin cewa a wulaƙanta ka ba ra'ayi ba. Shi namijin an gaya masa baya ciyarwa, baya shayarwa, baya suturarwa, ya girma an gaya masa, an gina masa wannan ruhin haka. Tun yana ƙarami ana bashi abinci yana ɓoyewa, ya zo ya girma ya kasa ciyar da iyali. Kuma ke uwa kina zaune sai ki ce masa idan ba za ta maka ƙaro aure, ga wata ƴar ƙawata, sai ai ta tarawa a zo ciyar da ke ya gagara, shi ma sai ya shiga sata. Sai ya shiga sata. Kina gani kamar kin kuntatawa matarsa ne, kanki kika kuntatawa ai. Kanki kika kuntatawa.
Idan Allah ya ga dama an cuce ta, sai auren ya mutu, ta je ta auri wani, Allah ya saka mata. Ke ku kina zaune, ɗanki ne ya kasa ciyar da ke, ki ta fama da bakin hali. Ba ki kashe kanki ba? Ba ta kashe kanta ba? Ta kashe kanta. Amma ke a matsayinki na uwa ba za ki zo na ki bincika ki ce to me ya kamata a gyara, me ya kamata a warware ba. Ki zo an samu matsala, kai ka sani kai namiji ne, ka ji tsoron Allah cikin al'amarinka, a zauna a warware, a riƙe su a matsayinsu na cewa 'ya'ya ne. Da matar da aka kawo da shi ɗanki dukansu 'ya'ya ne, amma kina nuna bambanci a gida. Haka za a yi ta tara miki yara rundunar 'ya'ya, an bar miki jikoki 40 ba uwarsu a gida, kowa an aura ta tafi saboda baƙin hali irin naki. Sannan sai kuma a cikin yanayi na rayu, ƙarfe nawa yanzu? Akwai wasiyoyin da Lukman mai hikima ya yi wa ɗansa. Wannan hikomi wasiyoyi da Lukman ya yi a cikin Alkur'ani da Allah subhanahu wataala ya hakaito mana da shi a cikin Alkur'ani mai girma. Yanda idan yaron ki ya girma daga wannan shekara 7 sama, yanda ya kamata kuma abin da ya kamata, ya bashi wasu wasiyoyi guda 11. Guda nawa? 11. Wa iz qala Luqman libnihi wa huwa ya'izuhu. Yayin da Lukman ya ce wa ɗansa, yana masa wa'azi, yana masa nasiha, yana gaya masa, me ya gaya masa? Wannan shine, wayannan wasiyoyi su ne masu amfani da Allah subhanahu wataala ya hakaito mana da su a cikin Alkur'ani, saboda yana da amfani iyaye masu goyo, iyaye masu tarbiyya su san wannan. Ke kin zauna babu zuwa Islamiyya, ana zaune a nan sai ki jan ni na san na je wani lecture a Kaduna, wata mata aka ce, ta ce kin san ni bana son zuwa wurin wa'azi. Ke kin san irin zuciyanta ai. Babu da yawa ne, akwai masu yi ai. Akwai masu yi. Ni bana son kin ga wa'azin ma, idan da wa'azi kina jin abin da ake faɗa ne, ba za ki dinga zama kina cewa bana son wannan malamin ba, ina son wannan malamin. In kina karatu kin san me aka faɗa, idan yana faɗan daidai ne ki ɗauki daidai, babu ruwanki da malami. Muna gane wannan? Yace ya bunayya la tushrik billah, yace inna shirka la zulmun azim. Haka yace. Abin da yace kenan, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya ɗana, yace kada ka yi shirka. Muna ganewa? Ya ɗayana, kada ka yi shirka wa Allah, domin shirka zalunci ne mai girma. Abin da za mu duba mu gani a cikin zalunci, duka zalunci da kika sani, babu zalunci mai girman gaske a rayuwa irin shirka. Yaranmu da yawa mun karanta da su, mun koya musu shirka. Yaya ne koyan shirka? Yaranmu ba mu koya musu tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Ba mu koya musu yadda da kaddara alkhairi da sharri ba. Ba mu koya musu sanin ce in abu ya same su mu taru bai ta istighfari mu gaya wa Allah ba. Guda nawa iyaye suke tara ƴaƴansu in wani masifa ya samu mahaifinsu ko ya same ta ko ya samu wani yaro ba shi da lafiya a gidan, a ɗaga hannu a ta istighfari ana gaya wa Allah. Mu zo a ta salatin annabi, a kaskanta da kai, abinda ake da shi daidai gwargwaro a yi sadaka a gaya wa Allah. Idan addu'a baya yi, me yasa in an zo tafsiri aka ce malam ka taya mu da addu'a? Saboda akwai bayin Allah a nan da watakila bakin su Allah zai sa a karɓa addu'a. Mun gane? Mun gane wannan? Now, a cikin rayuwa da ke ganin duk wannan abubuwan da ake, abin da muke shine ba za mu ce kin ga shirka zalunci ne. Ubangijin da ya halicce ka lokacin da baka sanya ai ba ma. Halata Allah yana cewa halata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Ko mutum a rayuwa ya kasance akwai wani zamani da kwata-kwata ma babu ambatansa, ba san shi ba, bai ma san kwata-kwata ma babu labarinsa, babu shi ma. Allah ya ce inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. An halicci ɗan adam daga gurɓataccen maniyi. Muna ganewa? Daga gurɓataccen maniyi. A hakan wannan gurɓataccen mai aka sanya shi ya zama mai ji, mai gani, waye. Haka Allah ya fito da shi a wannan gurɓataccen maniyi tsakanin mace da namiji, haka aka fito da ɗan adam. Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya halicci hanyoyi biyu, in ma ki bi daidai, in ma ki bata, ki bata, ki bata. Wallahi ba za ki ƙara wa Allah komai ba, za ki rage Allah da komai ba. Ba za ki ƙara wa Allah komai ba, ba za ku kuma rage Allah da komai ba. Babu ruwan Allah. Ko ki yi mai kyau ko ki yi mummuna, babu ruwan Allah subhanahu wataala. Muna gane wannan? Ko ki yi mai kyau ko ki yi mummuna, babu ruwan ubangijin da ya halicce ki. Domin in kin ga dama ki yi wa kyau, kin yi wa kanki ne. Shi yasa shi wannan zalunci da ki duba ba kya dan tun kina digon mani kika zama gudan jini, kika zama gudan tsoka, aka hura miki rai. Allah ya raya ki, in ya ga dama dukkan mu nan ba za a zo ba sai wani halittu daban.
Daɗin muna nan ne? Mun kin sai da aka halarce ki, aka miki a wannan karamci da Allah ya mana. Da Allah ya mana, ya halarce mu musulmai, ga mu da kyawun sura, ya halarce mu musulmai. Allah subhanahu wataala ya sa mu da sutura da komai muka rufe jikinmu. Amma a suturan sai mu duba ƴaƴanmu saboda ƙauna muna gani yaron ki zai kai jaga jaga, ba za ki iya ce mishi bari ba, yayi ass down, ya sa sutura yana wani, sai ki yaran zamani ne. Ke yanzu yaron ki zama lalatacce da irin wannan sutura shine huduban da zaki masa? Yaron ki yanzu na ya zauna yana bokanci, ɗanki ki gaya masa ki kawar da shi daga hanyar Allah, ki koya masa shirka. Mu ji abin da Lukman ya gaya wa ɗansa, ku ji abin da ya gaya masa mai hikima, abin da ya gaya wa ɗansa. Yace la tushrik la tu ya ce menene? Yace ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmin azim. Ya kai ɗana, kada kai shirka wa Allah, shirka zalunci ne mai girma, zalunci ne mai girma. Yau ki zo ki tashi a gaban Allah saboda biye-biyen bokaye da yan tsubu, kin koya ma yaran ki wannan lalacewa. A zo gaban Allahu subhanahu wataala ka tashi a tutan babu, ba imani, ba kuɗinki, ba nutsuwa. Abinda mallam yake faɗa kenan previously, ai ki je ki zauna ai ta zina da ke. Yanzu ai na faɗa, na sake na faɗa, an modernizing shirkan, an modernizing ɗaukan yaya zina, an modernizing ɗin shi. Ba yanzu ba me yake yi, sai ki ga an zauna, an zauna saboda an san bugun ƙasa me yanzu ana bugun ƙasa a waya ma. Start reading ba wayan nan da ke gani za a zauna start reading saboda a modernizing ɗin shi kar a gane. Yau an zo an da sai ki ga mutane a ce wasu tarin yawa ce maganin musulunci ake yi. Ba ki yi bincike kin san wani iri ba ne. Ai maganin musulunci da su ma ba sa so a ce musu bokaye. Wata zaki zauna zuciyarta take bautawa, wata ƙawanta take bautawa, wata mijinta take bautawa, ba Allah take bautawa ba. Wallahi da yawa yaushe zaki zauna saban Ubangiji ne karara kina ganin shi, sai ki buɗe baki ki ce ai ni mijina ne ya ce. Ke mijinki baki san hakkin Allah da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, baki san hakkin mijinki ba? Baki da lafiya ne? Ke baki da lafiya ne? Cewa aka miki komi miji ya ce ki kawai zugugum zugugum zaki riƙa bin shi ne? Now a irin suturan da muke sa wa yaran mu, Allah subhanahu wataala yana cewa ya bani adam qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatuhu wa risha, ya ce wa libasit taqwa zalika khaira. Haka ne ko? Ya kai dan adam, hakika an halanta mana sutura domin mu rufe tsirai tsarecin mu, amma sutura ta taqwa inji Allah ya ce shine mafi alkhairi. Sutura na taqwa shine mafi alkhairi. Wani iri ne sutura na taqwa? Sutura na takawa, idan kin sa hijabi, yanzu matan jiya da aka bada labarin nan da hijabi da niqabi, ana ganta har da socks a hannu, ta shiga kasuwa ta yi sata, CCTV ya nuna ta. Ina takawa? Sutura ya zama mai takawa? Akwai sutura yayin takawa? Ka zauna ka sa sutura, sutura ne a matsayinka na musulmi, ka sa ass down, ass down da yake nuna masu luwaɗi shine suke sa ass down, ka sa ass down. Ƴaƴanmu ba san me ake nufi da ass down ba, haka suke ɗiban ass down su maka. Haka ne ko baka ba ne? Ki ɗebi gyale. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace dukkan ta al'aura ne sai tafukan hannun, fuskan da tafukan hannunta. Ke kuma kin ce abin da yafi burge ki shine ki rataya gyalanki a waya ki fita. Ɗinki in za miki idan ba nono ya fito ya sa haka ba kina yawo tsirara, wannan bai miki ba. Kuma ke uwa kina ganin ta daidai ta yi. Za a je biki yar islamiyya ma daciyan alkur'ani sai a ganta ce na rana ɗaya. Haka za a fito. Wannan shi da iyayen wannan zamanin. A fito a yi ta yin abin da aka dama, ana ta garmoda. Ke wannan kin san kin taimaki kanki? Anya babu matsala? Eh? Sa'annan mutum ya sani cewa ya daina kira, misali mutum ya zauna kamar ya ce ya dinga kiran matattu. Ka dai kana ta kiran matattu. Oh, babana wani da ya bani wani addu'a kaza kaza, barin je in duba. Ya ba mu wani tsari. Ya ba mu wani tsari. Ke baki yarda da kulhu wallahu falaki da nasu ba. Baki yarda da su ba. Baki yarda da alwala yana tsari ba. Baki yarda da su ba. Baki yarda da ayoyin Qur'ani suna tsari ba. Baki yarda da wannan ba. Amma kin yarda da gadali. Kin yarda da tsuntsiya, za ki fita a gidan ki sa tsuntsiya, addu'ar shiga gida, addu'ar fita gida, baki yarda da wannan ba. Kin yarda a sa tsuntsiya a ƙofa. Mun sani cewa Allah subhanahu wataala yana cewa allazina amanu wa lam yalbasu imanuhum bizulmin. Yayin da wannan ayan ya sauko, sai sahabbai musulmai duk aka rikice. Suna faɗa cewa kowa ai yana zalunci, kowannen sa ai yana zalunci. To waye baya zalunci kuma? Ai duka ana zalunci kaza kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalin sai ya ce ba zalunci ake nufi, abin da ake nufi shirka. Wanda suka yi imani ba su jirkinta imanin su da zalunci ba.
Wanda suka yi imani ba su zirkata imaninsu da zalunci ba. Zalunci, shirka. In kin yi imani, kin san Allah shine mai yi, mai rayarwa, mai kashewa, mai azurta, mai talautawa, ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa, ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ki zamanto mai tsoron Allah cikin rayuwarki, kar ki zamanto mai hada hade, ki hada nan ki sake nan. Mun gane wannan? Kar ki zamo irin wannan. A rayuwa ya kamata mu sani cewa idan za mu yi addu'a, mu san Allah muke nufi da addu'a. Mu san Allah muke nufi da addu'a. Muna ganewa? Yanzu ina zuwa, idan duk yadda muka zauna a nan gurin, idan kwanan mutum ya ƙare, akwai wanda ya isa ya kara miki second? Duk tsarin da za a baki, ashe wata ran zaki mutu. Amma idan ka zo ka kwanta ka mutu da yaddan Ubangiji, Allah bai taimake ka ba? Bai taimake ka ba? Batin basira, mu sani cewa shedan shi ma yana neman rundunan tafiya. Shedan yana neman rundunan, haka ne ko? Sannan idan aka samu kika san wannan, to zai taimake ki ƙwarai da gaske. A rayuwa dole mu gyara irin wayannan. Idan dai har ba mu san wannan ba, to tabbas akwai matsala. Jan kunnen da ya ma ɗansa kenan na farko akan shirka. Na biyu sai ya ce masa, wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Muna gane wannan? Yace an yi wa mutum ɗan adam wasiya game da iyayensa guda biyu. Game da iyayensa guda biyu. Mahaifiyarsa ta ɗauke shi a ciki a yayin wahala akan wahala.